A satin nan an ta wani cece kuce, shi ma bai man daɗi ba, musamman ɓangaren Ahlus Sunna. Ban ji daɗinsa ba. Ɗaya daga cikin malamanmu na ƙasa, Professor Mansur Isa Yalwa, mun ga ɗansa ya yi aure. A tsarin auren nan da ake yi, an yi abubuwa da yawa da suka yi daidai da shari'a. Ɗan adam bai rasa kuskure da tuntuɓe. Sai ake ganin ga wasu hotuna sun bayyana na shi yaron ango da matarsa, ko hotuna ko bidiyo. Idan mun ɗauki wannan a matsayin kuskure, mu ɗauka tasliman da jadaliyan kuskure ne. A ƙa'ida Ahlus Sunna ba haka ya kamata ba, kuskure ne. To domin Professor Mansur Isa Yalwa ya kuskure, akwai abu mamaki? Idan ɗansa Abdulkarim yake ko Abdulrahim, idan ɗansa Alaramma Abdulrahim ya yi kuskure, akwai wani abu mamaki? Akwai wanda baya kuskure? Dan mutum ya yi kuskure, ba za a ɗau waya a buga masa a ce kaza kuskure ba, sai an zo an hau midiya, musamman ake program ana raddi. Wai program ake ana masa raddi. Abun ya bani mamaki, mu kenan haka muke? Duk yadda muke karatun nan, da yawan ku ba ku san yadda muke fama da iyalanmu ba. Da yawa ba su tare da mu, abinda suka ɗauke mu mutashaddidi. Matanmu na masu wa'azi su ma so suke su hole su ji daɗi, takura musu muke, ba wai imanin ya shiga zuciyarsu ba ne. Ko ba gane ba? Tsoron mu kar mu mutu ma su sauka a layi. ‘Ya'yanmu da muka haifa ganin mu suke masu tsanani. Yanzu misali, ni yarinya in ba ɗakin mijinta ba, ba ta aiki da smartphone. Har labari ake badawa cewa ni saboda tsanani na hana ‘ya'ya mata aiki da smartphone. To mazan ma ya na ƙare da su? Ya na ƙare da su? To yanzu fa saboda wannan ya zama abin magana, ka zama mai tsanani, matarka na ganin ka mai tsanani, ɗiyarka na ganin ka mai tsanani, waɗanda ke kewaye da ka suna ganin ka mai tsanani. Ba haka ake kallon mu ba? Kuna ce ba mu sani ba ne? In an zauna a gefe ana zagin mu a matsayin masu tsanani, kuna ce bai dawo mana ne? Mun sani. Ba tsanani ba ne, taka tsantsan ne, ɗan abin da za ka iya. Don haka ni abin da ya faru da a auren wannan yaron da aka yi na wannan ɗan kuskuren hoto ko bidiyo, wallahi ban ga ya kai abin da ya kamata a cece ku ce ba. Abin da kawai ya fi damuna a cikin ƙadiyar shine da har mutum zai zo ya yi shi a matsayin program, kuma kamar na ɗan ga wani clip, yaron ya fito ya yi bayani. Ya yi bayani. So don girman Allah, yanzu tun da ya yi bayani, zuwa za ka yi ka share magana ka bayan ka tura ta duniya? Wani cin mutuncin ma ya wuce. Kuskuren yaron ba kuskuren baban ba ne. Amma da yake wasu kamar akwai nau'in jira suke da ƙiyayya da shi Professor Mansur Isa Yelwa, suna ƙiyayya da shi har shi suke wa raddi da son cin mutunci. Wai mu Ahlus Sunna muna zaman jiran kurakuran juna ne mu ci mutuncin juna, ko ya karatu yake? Zama muke musamman in dai jiran kuskure kake yi, wallahi ba za ka gushe ba sai ka gaji da magana kan kuskure. Saboda Annabi ya ce kullukum khata'un, gaba ɗayan ku masu menene? Samu jarabawa daga shugaba, abin da duk sharri ne aka ce kada a yi. Idan ma kana so ne ka yi zanga-zanga, ka je ka tambayi masu ilimin zanga-zanga, akwai ƙa'idojin da ake bi. Kun fara zanga-zanga yau, ba ku cimma nasara ba, gobe za ku ci gaba. Malam, idan aka kwana 3 ba ku da abinci a ajiye, ba ku da kaza, ba ku da kaza, dole ku watse. Ko ka lura? Wanda suka shirya wannan zanga-zanga ko fiye wata ba su da shi. Fiye wata ba su ajiye. Ashe ba su shirya ba. ‘Yan hayaniya ne kawai. Da mutane za su samu jarabawa daga shugaba, sabaru, su yi haƙuri, ma labisu an yufarrija anhum, ba za su daɗe ba Allah zai kawo mafita. Ba da an ɗauko addu'a ba, ina addu'a take? Eh? Hatta nasarar da ake samu akan su Bello Turji, akan 'yan bindiga, wallahi sun fi tsoron addu'a fiye da sojan Najeriya. Duk wani azzalumi, 'yan bindiga ne, 'yan bandit ne, mayaƙan daji ne, ɓarayin daji ne, duk wanda ka sani yana zalunci ya fi tsoron addu'a akan duk wani makami da zaka yi aiki da shi. Amma sai a fara addu'a kamar da gaske, sai kuma a yi mai, sai a watsar. Mu addu'a mu kwana 2 take yi, ta daɗe sati. Ko ba haka ba? So muke a karɓa yanzu ko a watsi.
Ba haka ya kamata ba. In mun fara mu ci gaba. Idan da mutane za su samu jarabawa daga shugaba za su yi haƙuri, ma labithu an yufarrija anhum walakinnahum yajza'una ila saifi. Sai dai kai ba su daɗewa suke zabura su ɗauko makami, fayukiluna ilaihi, sai Allah ya ba su da makami. Ba zanga-zanga kuka ce za ku yi ba, shi yasa Allah ya baku da zanga-zangan. Abinda aka ce ku yi a shari'a shine haƙuri. Yawwa, shi yasa ne bayani na ce bayanan Dr. Jalo akan zanga-zanga suna kan hanya, don ya yi magana ne da yawun shari'a, ko da ku kana jin zafinsa. Domin in za ka yi magana kan shari'a baka tsoron zagi, maganganunsa a shari'a haka suke. Illa kawai mu abin da muke fahimtar Dr. Jalo, fahimtar mu ce wannan, wallahu alam. Ni abin da nake fahimta, Dr. Jalo in ya tashi yin magana, yana yin magana ne ta masu ilimi cikin ire-iren mu wanda ba ilimi. Sai ka ga magana ta yawo ba a gane me yake nufi ba. Ana ganewa? Ni haka na fahimci yadda Dr. Jalo yake magana. Yana magana ne ta zurfin ilimin da gaskiyan magana kaso 80 ko 90 bisa 100 na mutane ba su da wannan ilimi. Amma maganar da ya faɗa kuma haka take a shari'a. Ba kyau zanga-zanga, har gobe matsayinmu shine zanga-zanga ba kyau, musamman a mahangar musulunci. Amma a demokaradiyya duk wani shegantaka da iya shege akwai kyau. Mun gane magana? A demokaradiyya duk wani shegantaka da iya shege, kai ita ma demokaradiyya iya shegen ne. Da ko ba gane ba? A'a. A demokaradiyya har ɗan biri kana iya zaɓa. A demokaradiyya kana iya jam'iyyar shaiɗan. Kawai ka ce kai jam'iyyar shaiɗan kake so. Haƙƙinka ne a baka dama ka bi shaiɗan. Demokaradiyya ba tushen sharri. Babu mutanen da za su rungumi demokaradiyya face sun watsi. Duk mutanen da suka rungumi demokaradiyya mala sai sun watsi, sai sun tarwatsi. Ka je ka duba hali. Duk al'umma da ta rungumi demokaradiyya, wahala ba farawa aka yi, sai nan gaba. A ina faɗin waƙi ne. Ai ka san akwai karatu, akwai abin da za a daɗa maka. Idan ilimi ake magana, duk waɗanda suka rungumi tsarin da ya ci karo da tsarin Allah ko ba za su gushe ba suna shan wahala. Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi, masu saba umarnin annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Yanzu dai dubara ta rage gawa, in ya ga dama ya tsalle ya yi mai, ko ya shiga ta ka, ko ya shiga ta kafa. Yanzu dai dubara ta rage gare shi. Allah ya gyara zuciyarmu. Da mutane idan aka jarabce su da mugun shugaba za su yi haƙuri, ba za a daɗe ba Allah zai yaye musu. To amma sai dai kaga sun firgita, kowa ya ɗauko makami, fa yukiluna ilaihi, sai Allah ya ba su da makamin. Fa wallahi ma ja'u bi yawmin khairin qattu, ba a taɓa samun waɗanda suka ɗau makami suka tinkari shugaba suka samu alheri ba, ba a taɓa ba. Wani zai ce ai Libya gara jiya da yau. In dai mutane sun ɗau makami sun yi faɗa da shugaba, sai sun ce gara jiya da yau. Ina son ka kawo min gari ɗaya da aiki da makami al'amari ya gyaru. Ina ka sani? Eh? In dai ka san wani gari guda ɗaya wanda aka sa makami aka yi tawaye, yanzu ka duba Sudan. Ba fa rigima ba ce ma tsakanin mutanen gari da gwamnati, a'a, rigima ce ta ɓarke tsakanin wani ɓangare na soja da wani ɓangare na soja. Ka duba yadda aka yi kace-kace da Sudan. Eh? Sai da biredin da ake siya kamar ana sayan shi ₦100, sai da ya koma kamar 1,500, shi ma kana nema babu. Saboda duk an ƙona wuraren, an lalata su. Shi yasa idan kuna zaune ƙarƙashin shugaba mai zalunci, to sai ya zama gara shi da kuma fitinar da za ta dawwama. Shugaba mai zalunci khairun min fitnatin tadumu, ya fi fitinar da za ta dawwama. Abin da ya sa muke cewa zanga-zanga ba kyau, ba mu san inda za ta ƙare ba.
A lokacin da za a yi zanga-zanga, mutane na fitowa da niyya mabambanta. Wasu niyyar su juyin juya hali ne da gyara ƙasa, kaga wannan niyya ce mai kyau, fa ni'ma biha, madalla da ita. A lokacin da wani ya fito ne da niyyar ya ƙona shagon makwabcinsa, makwabcinsa ya talauce kamar yadda yake matalauci, shi ma hassadi ne. Ya fito ne ya ƙona dukiyar jama'a, kowa ya rasa, a fasa kowa ya rasa, niyya kenan. Wani kuma ya fito sata, kamar yadda muka ga manyan barayi kala-kala sun yi sata iri-iri. Muna ganewa, a duk lokacin da aka fito za a yi wani abu, sai an samu wasu sun ɓoye bayan wannan abin don su cimma mai wani abin da suke so su cimmawa na karan ƙashin kansu. Shi yasa a nan majalisin na gaya muku, na ce ni na tambayi shugabannin 'yan zanga-zangan nan waɗanda nake ga suke jagoranta abu. Abin da ya fara bani tsoro, na kira wanda nake jin muryarsu, mun yi awa 1.5 muna magana a waya. Wannan zanga-zanga da za ku yi, ya tsarinta yake? Da me da me kuka tsara? Tunda mun ce ku bari ba ku bari, me kuke so ku yi? Sai a ba ku shawara. Sai ce wallahi shi ma bai san waɗanda suka tsara ba, ya ga dai za a yi ne kawai ya bi sahu. Na ce a matsayinka na jagora a wannan yankin, kai ma sahu ka biya? Ce eh. Na ce to Allah ya sauwaƙe.